Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafa Maryam Ahmad Faki. Anisa kuwa in banda haƙuri babu abin da take bawa Fatima. Ƙarshe ma roƙona ta yi akan kar na faɗa wa su Ummu da Abu, ita za ta faɗa wa Momi dukkan abin da ya faru, kuma ta san za ta ɗauki mataki a kai, sannan za ta sa Yaya Faruk ya siya min wata wayar sabuwa. Yaya Khalil ne ya shigo cikin ɗakin, kana ya ce, "Anisa, ki je, Yaya Faruk yana jiran ki, ina tsarabar outing?" Zaro ido ta yi ta miƙe saboda ita ta mamanta da Yaya Faruk yana jiranta, yanda yake cikin ɓacin ran nan zai iya hucewa a kanta. Nare nare ta yi da ido alamar za ta yi kuka. Yaya Khalil ya kalle ta da mamaki ya ce, "Ya aka yi ne naga kamar za ki yi kuka?" "Tsoro nake ji, Yaya Khalil, kar Yaya Faruk ya taɓa ni, idan ya kama ni sai na gane kurena." Yadda ta yi maganar ya sa shi darawa. Hango Fatima ya yi sai faman shekar kuka take yi. Kala Anisa ya yi da alamar tambaya ya ce, "Me ya samu auta naga tana faman kuka?" Ta ce ita da Yaya Faruk ne. Taɓe baki ya ce, "Auta ta Yaya Faruk kenan. A yi faɗa a shirya." Anisa ce ta kalle ni ta ce, "Please Fatima, ki daina kuka, ya ce kin saba da halinsa, ni zan tafi sai na sake bullowa." Ganin ko amsa mata ban yi ba yasa ta gane har yanzu ina kan dokin zuciya, don haka ta yi murmushi ta bar ɗakin. Ɗakin Ummu ta shiga ta yi mata sallama ta fito, yayin da Yaya Khalil ya raka ta bakin gate. Ko da ta shiga motar, tarar da Yaya Faruk ta yi ya kifa kansa akan stiyarin mota. Sun ɗauki kusan minti 5 a haka kamar bai san da shigowar ta ba. Anisa kuwa in ban da addu'a babu abin da take yi, saboda ta san mai kwatarta a gurin Yaya Faruk sai Allah. Ta san tun a gida take bata masa lokaci, gashi yanzu ma ya ce ta shiga ta kai wa Fatima ledar shopping ɗinta ta daɗe. Dago kai yayi ya mata wani banzan kallo, sannan ya ɗaura da cewa, "Uban me kika zauna yi a ciki bayan kin san ina jiran ki? Ga direba kin samu ko? Ki saka a ranki sai kin fuskanci hukunci." Na ce, "Please yaya, ka yi haƙuri, wallahi ban je da niyyar zama ba. Fatima na gani tana kuka, shine na tsaya na bata haƙuri." Jikinsa ne ya yi sanyi saboda ya san shi ne silar da ya sa Fatima kuka, kuma shi ma yana ji a jikinsa bai kyauta wa Fatima ba, amma sai ya dake ya fara magana cikin faɗa da cewa, "Amma da kika tsaya ba ta haƙurin, ina fatan kin haɗa da goyata, saboda ina ganin za ta fi jin lallashin da kike mata, ni kuma da kika mai da ni ɗan iska shine kika shanya ni ko?" Ita dai bata ƙara ce masa komai ba, illa sauraron faɗin da yake jero mata. Fatan ta su isa gida ta faɗa wa Momi dukkan abin da ya faru, don gaskiya abin ya tsaya mata a rai. A guje ja motar kamar wanda zai bar garin. Parking ɗin motar sa yayi a parking space. Tsoron fitowa take yi kar ya ce bata jira ya fara fitowa ba. Tsawar da ya daka mata da cewa, "Uban me kika tsaya yi a ciki, ko sai na zo na fito da ke?" Saboda rikicewa bata tsaya ɗaukar ledar ta ba, ta fito ta kwasa da gudu kamar wanda aka biyo, ko murfin motar bata rufe ba. Gajeren tsaki yayi a lokacin da ya ga ta bar ledar a mota. Ya ɗauka ya rufe motar, kana ya nufi ɓangaren ɗakinsa ta ƙofar baya. Tana shiga cikin falo ta dinga sauke numfashi, tare da Momi ta yi a zaune a falon. Momi ce ta kalle ta tare da cewa, "Ke kuma lafiya zaki shigo a guje kamar wanda aka biyo?" Cikin basar da zancen ta amsa da cewa, "Babu komai Momi, sani da gida. Yau an sha yawo kenan ko Anisa?" Cewar Momi. Kusa da ita ta je ta zauna tana ba ta labarin gurin da suka je. Wayar ta ce ta yi ƙara alamar kira ya shigo. Ganin sunan Yaya Faruk ya sa ta ɗauke wuta kamar ba ita ke ba da labarin ba. "Ki same ni a ɗaki na," abin da Yaya Faruk ya faɗa kenan ya katse wayar. Cikin sanyin jiki ta miƙe tana cewa Momi, "Bar na je ɗakin Yaya Faruk yana kira na." Momi ta amsa mata da to. Samunsa ta ya zaune akan kujera, yana sanye da vest da kuma tricota. Sallama ta yi ta shiga ɗakin ta nemi guri ta zauna. Amsa mata sallamar yayi kamar baya so. Tasowa yayi ya ɗauki ɗan ƙaramin kwaf da ke ajiye a kan ɗin shi ya kama hannunta ba tare da yayi mata magana ba. Binsa kawai take yi da kallo ba tare ta san inda za su je ba. Ƙofar baya ya buɗe ya nufi wajen flowers ɗin da ke cikin gidan. Tambaya take wa kanta, me za su yi a nan da ta ga ya ɗauko kofi ya kawo ta wurin? Kallonta ya yi cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Je ki ɗauko wancan bucket ɗin na wajen famfo." Ɗaukowa ta je ta yi tare da cewa, "Gashi Yaya Faruk." Mika mata kofin ya ce, "Wannan kofin da na baki da shi zaki yi amfani ki cika min wannan bokitin."
Wannan shine punishment ɗinki na ɓata min lokaci da kika yi. Sauran kallon katon bucket ɗin ta yi da kuma ɗan ƙaramin kofin da ke hannunta, tare kuma da ratar da ke tsakanin wajen da bucket ɗin yake da famfon. Tunanin ya za ta yi ta cika wannan bucket ɗin take yi da wannan ɗan ƙaramin kofin. Nan ta ji ya ce, "Za ki fara ko kuwa sai jikinki ya faɗa miki? Ba fa na son ɓata lokaci." Hawaye ne ya fara ambaliya a fuskarta. Kallon ta yayi ya ce, "Za ki share wannan hawayen naki ki fara aikinki ko kuwa sai na saba miki?" Wurin famfo ta nufa ta fara tara ruwan, kana ta zo ta juye a cikin wannan bokitin. Kujera ya samu ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana sauraron waƙa a wayarsa. Haka Anisa ta dinga ɗiban ruwa a kwaf ɗin tana juyewa a wannan bokitin. Momi kuwa da ta ji shirin yayi yawa sai ta miƙe ta nufi ɓangaren Yaya Faruk. Ko da ta shiga ba ta tarar da su a ciki ba. Momi ce ta tambayi kanta da cewa ina kuma suka tafi. Ta glass ta hango su a gurin fulawa. Ta ƙofar ɗakin Yaya Faruk ɗin ta fito ba tare da ta koma ɓangaren ta ba. Anisa kuwa wacce saboda je kaka dawon da take yi yasa ta ji ƙafarta ta riƙe mata, gashi ko rabin bokitin bata cika ba. Hawaye ne ke zuba a idanta, amma Yaya Faruk ba shi da alamar tausaya mata, sai ma rausayar da kansa yake yi alamun yana jin daɗin waƙar da yake saurara. Momi ce ta ƙaraso da sauri tana cewa, "Me zan gani haka Faruk? Me ta yi maka da zaka bata irin wannan hukuncin a wannan lokacin?" Cikin sanyin murya ya ce, "Sorry Momi, laifi ta yi min shi yasa." Anisa kuwa banda cika bokitin babu abin da take yi. Ta ji daɗi Allah ya kawo Momi a lokacin, ko ba komai ta san yanzu zai ƙyale ta. Momi ta kalli Anisa cikin tausayawa ta ce, "Ya isa haka Anisa." Anisa da kamar jira take yi ta yi sauran ajiye kofin ta dawo gurin Momi. Juyawa ta yi ta kalli Yaya Faruk cikin faɗa ta ci gaba da cewa, "Faruk, ina gargaɗin ka amma baka ji ko? Ka daina ba su irin wannan punishment ɗin saboda kasancewar su mata, amma baka ji. A wani dalili ne zaka sa ta cika ruwa a wannan babban bokitin da ɗan ƙaramin kofi, bayan ka san kafin ta cika sai ta wahala? To ni ‘yata bata iya aikin wahala ba, ka kiyaye ni Faruk, idan ba haka ba wallahi zan saba maka." "Sorry Mom," abin da ya ce kenan. A lokaci ɗaya yana jin ɓacin ran yadda Momi za ta yi masa faɗa a gaban ƙanwarsa, wai dan salon ta raina shi ko? Hannun Anisa kawai Momi ta kama suka nufi ɓangaren su. A can ɓangaren Fatima kuwa, Yaya Khalil ne ya kalli Fatima wacce ke faman kuka, ya ce, "Wai Fatima, me Yaya Faruk ya yi miki ne haka da kike faman wannan kukan?" Fatima cikin shekar kuka ta ce, "Please Yaya, ka taimake ni ka tambayi Yaya Faruk me na yi masa da yake min irin wannan hukuncin, wai me na yi masa ne da ya tsane ni?" Yaya Khalil da ya hasala ya ce, "Ki faɗa min abin da ya yi miki." Zayyane masa dukkan abin da ya faru ta yi outing ɗin da suka fita. Shiru yayi yana kallon ta ya ce, "Fatima, ba wai Yaya Faruk bai yi laifi ba ne da ya fasa miki waya. Ina so ki sani, shi Yaya Faruk matuƙar ka kiyaye dokokinsa za ku zauna lafiya. Yana son ci gaban ku ne, na son ku ci gaba da ilimi, shi yasa yake lura da takunku. Ku kuma kuna ganin kamar takura muku yake yi, tunda ya nuna baya son ku fara soyayya, ya kamata a ce kun kiyaye dokokinsa." Kallon sa na da mamaki na ce, "Wai kana nufin har yanzu ban isa na fara kula saurayi ba? Ba fa ni ce na kira shi ba. Kuma sannan wallahi ban yi accepting ɗinsa ba. Yaya Khalil, me yasa da ya zo bai tambaye ni ba sai ma fasa min waya da yayi?" Ya ce, "Fatima, ya kamata ki ɗauki Yaya Faruk a matsayin wa a gare ki kamar yadda ni da Yaya Aminu muke a gurinki. Dukkan abin da zai miki ki bar shi a matsayin ke kanwarsa ce kamar Anisa. Kin fahimce ni ko?" Ɗaga masa kai ta yi alamar e, ya ce, "Yawa auta, share hawayenki, ni zan siya miki waya irin taki ta da, kin ji?" Goge hawaye na nai ina murmushi, sai na ji na samu sauƙi akan abin da ya faru. A ɓangaren Momi kuwa, kai tsaye ɗakin ta tafi da Anisa ta ci gaba da yin faɗanta. Anisa kuwa wacce ta kwanta a jikin Momi sai faman ajiyar zuciya take saukewa kamar wacce ta yi gudu. Tsaki Momi ta ja ta ce, "Wai me kika yi masa ne ya baki wannan punishment ɗin?" Anisa ta ce, "Wai kawai akan ya ce na kai wa Fatima ledar shopping ɗin da ya yi mana cikin gida, shine da na shiga na tar da ita tana kuka, ni kuma na tsaya ba ta haƙuri ban fito da wuri ba. Da na shiga mota shine ya ce wai sai ya bani punishment." "To ita Fatima me aka yi mata take kuka?" Momi ta tambaya. Nan Anisa ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta faɗa wa Momi. Momi wanda ranta ya gama ɓaci da labarin da Anisa ta gama bata ta ce, "Akan wani dalili zai yaga mata hotuna ya kuma fasa mata waya eh? Saboda kawai ta kula saurayi? Ni kaina na gaji da irin wannan abin da Faruk yake yi, amma zan yi maganinsa. Dole ne ya fito da mata ya yi aure, saboda ina ganin har da rashin aure yake sa shi yin wannan abin. Idan ba haka ba wallahi zai gamu da ɓacin raina.
Ina zuwa. Abin da Mami ta ce wa Anisa kenan, ta fita ta bar ɗakin. Shi kuwa Faruk tun da ya shiga ɗaki ya rasa me ke masa daɗi. Me yasa ban tsaya ta mun bayani ba na fasa mata waya? Why? Me yasa? Wai me yasa zuciyata take ingiza ni ne akan ɗaukan mataki akan ta? Bai kamata ina taking action cikin zafi ba. Dan babu abin da zai jawo sai dai ɓacin rai. Yana cikin wannan tunanin Momi ta shigo ɗakin cikin ɓacin rai, kallonsa ta yi tare da kiran sunansa, sai ta kansa yi da cewa, "Na'am Momi." "Faruk, akan wani dalili ka yaga wasu Fatima hotunan su na graduation alhali ka san na tarihi ne? Hotunan ne suka ɗauka bai dace ba ko kuwa ganin ra'ayin kanka ne ya sa ka yaga? Sannan duk wannan bai ishe ka ba, sai da ka fasa mata waya akan ta haɗu da wani a inda kuka je? Ina so ka faɗa min dalilin ka na yin hakan." Zuciyarsa ce ke umartarsa da ya faɗa mata dalilinsa na yin hakan, amma yana ganin akwai sauran lokaci. Saboda haka ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, yarinyar ce na ga tana da rawar kai. Kiɗan kai take da shi, ba wai rawar kai ba." "Ka fita hanya ta Faruk, akan irin hukuncin da kake musu wallahi zan saba maka. Mata kowa ya san lallaɓa su ake yi. Ni ba ina nufin karka hukunta su bane idan suka yi laifi, amma ya zama na akwai hukunci da kuma wasa." Ci gaba ta yi da cewa, "Yanzu abin da nake so da kai shine ka siya mata waya sabuwa ka kai mata. Sannan maganar mu ta ɗazu akan maganar aurenka, wallahi ba wai na manta bane. Idan daɗinka ya ga zai zira maka ido akan rashin aurenka, to ni ba zan iya ba. Na baka nan da ɗan wani lokaci kafin ka koma aikinka, idan ba haka ba wallahi azimu Faruk zan baka mamaki." Bata jira cewarsa ba ta fice daga ɗakin. Kansa ya dafa wanda yake ji yayi masa nauyi. Kwantawa yayi akan gado yana kallon sama wanda ke nuni da cewa ya faɗa tunani. Ya zama dole ya samar wa kansa mafita a ɓangare biyu. Yanzu gashi Momi ta taso shi a gaba akan zancen yarinyar da yake so. Bayan har yau bai furta wa yarinyar yana son ta ba, to wai yanzu yaya zai yi? Ya zamar masa dole ya ɗauki zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai ya faɗa ma yarinyar ko kuma Momi ta zaɓa masa yarinyar da ta yi mata kamar yadda take furtawa. Yau kwanaki 2 kenan rabon Yaya Faruk da gidanmu, sai hakan ya yi min daɗi sosai. Da yammaci ina zaune a wani keɓantaccen guri da aka yi shi don hutawa, inda aka ajiye kujeru da tebul, yayin da aka yi wata 'yar bukka a sama. Pineapple coconut drinks ne a gabana, ina zuƙa tare da daddanna iPad ɗin Yaya Khalil da ke hannuna. Jin shigowar mota ya sa na ɗaga kaina na kalla don ganin wane ne zai shigo. Ganin motar Yaya Faruk ce ya sa na kau da kaina na ci gaba da abin da nake yi. Parking ɗin motarsa ya yi a parking space. Hangonin da ya yi a gurin shaƙatawa ya sa ya nufo gurin. Gurina na ga yana tahowa riƙe da wata leda a hannunsa. Tamke fuska na yi domin ban san kuma da me ya zo ba. Sallama ya yi min. Ya nemi ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. In ban da amsa sallama ya zama wajibi, wallahi da ba zan amsa ba. Ciki ciki na amsa sallamar tasa kamar bana so. Kana na gaishe shi, wanda ko ni na san ba lallai bane ya ji gaisuwar da na yi masa. Ga mamaki sai na ji ya amsa da "Lafiya lau Fatima, ya haƙuri da ni?" A raina kuwa cewa na yi, ji wani tambayar rainin wayo da yake min. Haƙuri da kai sai dole, don babu yadda mutum zai yi da kai ne, amma da sai na rama abin da kai min wallahi. Sanin ba zan bashi amsa ba yasa ya yi murmushi. "Fatima," ya kira sunana a hankali. Dagowa na yi na kalle shi ba tare da na amsa ba. Ci gaba yayi da cewa, "Na san kina jin haushin abin da na yi miki ran da muka fita ko? Kina ɗauka ta a matsayin mara adalci wanda yake ƙoƙarin matsa miki. A gurina ba haka na ɗauka ba. Duk ina muku haka ne ke da Anisa don ganin yadda rayuwa ta koma a yanzu. Na san nan gaba za ku gane hakan, za kuma ki san dalilin da yasa nake miki haka. Anyway, ga wata sabuwar wayar na kawo miki. Ina fatan za ki yi min uzuri akan wayarki da na fasa." Miƙo min wayar yayi, na karɓa saboda yadda zuciyata take tuno min lokacin da ya fasa min wayar. Inda a gani na ko zai yi amfani da wannan damar ne ya samu hanyar ƙara cizguna min. Wata zuciyar kuwa ingiza ni take yi akan na amsa tunda shine ya fasa min wayar. "Fatima, baki da wani zaɓi da ya fi ki amshi wayar nan don ba zan koma da ita ba." Abin da Yaya Faruk ya faɗa kenan. Ba ni da zaɓi da ya wuce na karɓi wayar saboda na san kafiyarsa. "Na gode," na furta a gajarce. "No need ki gode min Tima, komai zan yi miki ke da Anisa saboda ku nena ne." Kamar gaske abin da nace kenan a raina. Jin kiran sallar magariba yasa Yaya Faruk ya miƙe da niyyar tafiya masallaci, ni kuma na koma cikin gida. Ko da na shiga ɗaki, kwalin wayar na buɗe. Ko ba a faɗa min ba, na san babbar tawa ce da ya fasa min. Daɗi ne ya kama ni ganin na samu promotion. Bayan sallar magariba ne na ji shigowarsa shi da Yaya Aminu, da alama haɗuwa suka yi a gurin shigowa. Zama na yi a ɗakin yayin da na jona sabuwar wayata a caji. Ban fita ba sai da na yi sallar isha'i.
Dan na san yanzu Abba zai fara tambaya ta. Zama na kan kujera ina jiran fitowarsu. Shigowar Yaya Aminu da Yaya Faruk ne ya katse min shirin da na yi. Guri suka nema suka zauna, yayin da Yaya Aminu ya kalle ni. Da sauri na ce, "Sannan ku da hutawa, ina wuni Yaya Aminu?" Saboda na san yanzu ne zai fara yi min faɗa. Dan shi ma kamar Yaya Faruk yake, sai dai shi ya fi shi haƙuri. "Wai dama kina cikin gidan nan tun ɗazu amma ban ji motsinki ba?" Yaya Aminu ya tambaye ni. "Ina ciki Yaya Aminu, ina yin wani abu ne." "Yayi kyau," abin da ya ce kenan. Ya juya ga Yaya Faruk suka ci gaba da hira. Shi kuwa Yaya Faruk, tun lokacin da Yaya Aminu ya fara yi min magana na ga ya mai da hankalinsa kaina, ko me yake so ya gano, oho masa. Ummu ce da Abu suka zauna aka ci gaba da hirar da su, duk hirar da suke yi sauraron su kawai nake yi kamar bana gurin. Ganin Yaya Khalil baya nan sai na ji hirar gaba ɗaya ta ginshe ni. Ummu ce ta umarce ni da na ɗauko musu plus akan dining. A ci abinci a falo, ba sai an koma kan dining ba. Serving ɗin kowa na yi, na nemi guri na zauna, ni ma na fara cin abincin. Muna cikin cin abincin ne Yaya Khalil ya shigo falon ya yi sallama. Amsa masa muka yi, kana ya zo kusa da ni ya zauna. Sani da gida ya yi wa Abu da Ummu, ya gaisa da su Yaya Aminu. Cokalinsa ya saka a cikin abinci na muka fara ce muna hira ƙasa-ƙasa. Bayan Abu ya gama cin abincin ne ya kalli Yaya Faruk ya kira sunansa. Tattaro hankalinsa ya yi ya miƙa shi ga Abu don jin me zai faɗa. Abu ne ya ci gaba da cewa, "Lokaci ya yi da ya kamata ka ajiye abokiyar zama. Rayuwa ba za ta tafi ba sai da abokiyar zama. Ya kamata ka bincika ka samo mata. Kai kanka za ka fi jin daɗin aikinka da mu'amalarka da mutane." Haɗa ido muka yi a lokacin da Abu yake maganar, ganin kallon da yake min ne ya sa na kau da fuskata. Cikin ladabi ya ce, "Insha Allahu Abu, na kusa fito da matar da zan aura, akwai abin da ya tsayar da ni ne shi yasa, amma a taya mu da addu'a." "Ana nan ana muku Faruk, Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi, ya zaɓa muku nagari kai da ‘yan uwanka." Yaya Faruk ya amsa da "Amin Abu." Nan ita ma Ummu ta yi masa nasiha akan ya kamata ya fito da matar aure. A raina kuwa cewa na yi, mutum ya girma amma ya ƙi yin aure, ko mai yake jira oho, gara ma Allah ya kawo masa matar auren ya yi, kowa ma ya samu sauƙi. Ummu ce da Abu suka miƙe suka yi mana sallama suka nufi ɓangaren su. Yaya Khalil ma sallama ya yi mana ya tafi ɗakinsa saboda ya ce min yau bacci yake ji da wuri. Ya rage daga ni sai Yaya Aminu a falon. Mai da hankali na yi kan tibin da ke ta faman ƙaraji a falon. Jefi jefi nake jin hirar tasu. Yaya Aminu ne na je yana cewa, "Yaya Faruk, kai ma soja ya kamata a ce ka fitar da matar aure. Tunda iyayenmu sun nuna suna son ka yi aure. Idan kuma ba haka ba, idan azumi ya zo a fara kaɗa maka ganga." Murmushi kawai yayi ya ce, "Very soon insha Allah zan gabatar da wadda nake so. Kafin na koma aiki zan zo na same ka, akwai maganar da nake so mu yi." "Ok, sai ka zo," Yaya Amin ya bashi amsa. Yaya Aminu ya miƙe cikin wasa ya kalli Yaya Faruk ya ce, "Ni zan gudu, na san madam na can na jira na. Kai kuwa ko ƙarfe nawa zaka kai a waje babu matsala, babu mai tambayar ka." Shi ma miƙe waye ya ce, "Ni ma tafiya zan yi." Sallama suka yi min suka fita, kasancewar yanzu ba ma zuwa ko ina tunda mun gama SSCE. Abba ne ya sa Yaya Khalil ya siyo mana uniform ni da Anisa a Almanar Academy. Bayan mun cike fom ne muka fara zuwa makarantar. Sannan kuma ya sa Yaya Faruk ya karɓo mana fam ɗin computer training domin mu dinga zuwa. Sai ya zamana yanzu ba mu da wani lokaci, da mun dawo daga computer training ba ma jimawa za mu tafi Islamiyya, kuma ba za mu dawo ba sai yamma. Yanzu tsakanina da Yaya Faruk babu wani takurawa. Ni gani nake yi neman shiri yake yi da ni saboda yadda yake ɗan jana da wasa da kuma hira. Duk wannan abubuwan da yake yi ba wai na sake da shi bane saboda sanin hali. Yau ranar ta kasance Lahadi ce, Yaya Faruk ne cikin shirinsa ya fito ya shiga ɓangaren Momi. Bayan sun gaisa ne yake ce mata zai leƙa gidan Yaya Aminu, fatan a dawo lafiya ta yi masa. Tare da saƙon gaisuwarta ga Anti Jidda da kuma Humair da Nabil. Kafin ya isa gidan sai da ya tsaya a wani supermarket, ya tsaya ya yi wasu Humair da Nabil shopping. Da isarsa gidan ya same su a falo da yaran suna kallo. Su Humaira kuwa sai murna suke yi da ganin Yaya Faruk saboda yadda yake kawo musu kayan zaƙi da kayan wasa. Hannu ya miƙa wa Yaya Aminu suka yi musabaha, kana ya samu guri a ɗaya daga cikin kujerun da ke kewaye da falon ya zauna. Anti Jidda ce ta gaishe shi tana tsokanarsa da cewa, "Sa Nisa ba su baka saƙona ba?" Taɓe baki yayi ya ce, "Wani irin saƙo kuma?" Dariya ta yi da cewa, Ce musu na yi su ce maka ka bani dama in zaɓar maka matar da zaka aura, tunda kai har yanzu baka fito da wacce ta yi maka ba. Murmushi ya ce, "Madam kenan, ke kin san class ɗina ya fara zaɓa min matar da zan aura, saboda baki ga yadda 'yan mata ke so na a Kaduna da Abuja ba. Ke bari ma in taƙaice miki labari, nan ba daɗewa ba za ki ga wacce nake so. Haka muke so Soja, gara ka yi zuciya ka yi auren nan ko ka huta da gori," Anti Jidda ta faɗa da alamar wasa. Yaya Aminu kuwa bai ce komai ba in banda dariya da yake yi. Kayan motsa baki ta je ta kawo masa ta ajiye, ta nufi ɗaki ta bar su don su zanta. Nabil ne ya je kusa da Yaya Faruk ya manne a jikinsa ya fara maganarsa ta 'yan koyo ya ce, "Uncle Soja, ina bindigar da kace zaka siyo min?" Kunnensa ya kama ya ce, "Sorry Nabil, na manta ne, amma idan zan ƙara zuwa zan siyo maka." Tsalle Nabil ya fara yi yana cewa, "Ye, Uncle Soja zai siyo min bindiga." Humaira kuma sai faman zumbura baki take yi ganin an ce za a siyo wa Nabil bindiga, amma ita ba a ce za a siyo mata 'yar bebi ba. Ya ce, "Zo nan Humaira. Me ya faru ne na ga kina so ki yi kuka?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba kai bane zaka siyo wa Nabil bindiga, ni kuma baka ce zaka siyo min yar bebi ba?" Dariya suka yi shi da Yaya Aminu, kana ya ce, "Ke ma zan siyo miki. An shi wannan ki kai wa momi ta raba muku, kin ji?" Cikin murya ta karɓa tana cewa, "Mun gode Uncle Soja." Tafiya ta yi da gudu zuwa ɗakin Anti Jidda. Ganin haka ne yasa Nabil shi ma ya bi ta da gudu. Five Alive na kwali Anti Jidda ta kawo masa, ya ɗauka ya tsiyaya a glass cup ya sha. Ya juya kallonsa zuwa gurin Yaya Aminu ya ce, "Aminu, shawara na zo nema a gurinka game da yarinyar da nake so." Yaya Aminu ya yarwata murmushinsa ya ce, "Masha Allah, ina jin ka, ka ce mun kusa yin saraka." Sai da ya numfasa kana ya ci gaba da cewa, "Aminu, ba kowa bace yarinyar da na da fadawa tarkonta illa Fatima. Ba zan iya faɗa maka adadin san da nake wa Fatima ba, sai dai kawai in ce maka I really love her." Da mamaki Yaya Aminu ya ce, "Wai wace Fatiman kake nufi?" Gajeren tsaki ya ce, "Akwai wata Fatima ce da ta wuce kanwarka?" Dariya Aminu ya fara yi yana kallon Yaya Faruk wanda ya tamke fuska ganin dariyar da Yaya Aminu ke masa. Wani dogon tsaki ya ƙara ja wanda ya fi na farko ya ce, "Wai Aminu, menene abin dariya? Daga na faɗa maka sirrin zuciyata sai kuma ka tasa ni a gaba kana min dariya kamar ka ga wani mahaukaci." Tsayar da dariyarsa Aminu ya ce, "Sorry Brigadier my in-law, abin ne daban dariya da kuma ban mamaki, wai kai ne kake son Fatima, gashi kana da son girma ba ka da son raini, ita kuma Fatima ga rawar kai, amma soyayyar nan za ta ba da ma'ana sosai. Na ji daɗi da sista ta ta samu gwarzon namiji kamar ka, congratulations." "Kai matsala ta da kai kenan Aminu, kana mai da zance mai muhimmanci ya zama wasa. Na zo don ka bani shawara amma kana ɗaukar zance na a matsayin wasa." Ya ce, "Ok, sorry, a bar wasa a gefe, yanzu faɗa min shawarar da kake so na baka." Yaya Aminu ya faɗa. Ya ce, "Kaga dai Fatima ba da kammala secondary school ba. Nan ba da jimawa ba admission zai fito su fara ɗaukar lectures. Yanzu abin da yake damuna shine har yau ita Fatima bata san ina son ta ba. Tsoron da nake ji shine kar na bari ta fara higher institution ta haɗu da wani su fara soyayya. Alhali ni ina nan ina jiranta. Kar kuma in faɗa mata yanzu in katse mata karatu ta sa soyayya a gabanta. Kai menene shawararka?" Yaya Aminu in banda binsa da kallo babu abin da yake yi. Mamaki yake yi, wai yau Yaya Faruk ne ya zauna yana expressing ɗin feeling ɗin da yake yi wa Fatima. Lallai ya yarda soyayya babu abin da ba za ta iya sawa ba. Ya kuma yarda da san da Yaya Faruk yake yi wa Fatima. Ya ce, "A shawara ta Faruk, ina ganin ka faɗa mata yanzu saboda ta san kana son ta tun da wuri. Kaga ko nan gaba ta san da kai. Ba za ta bari ta sa soyayyar wani a ranta ba. Ka san a bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Yaya Aminu ya ci gaba da cewa, "Yanzu ka yi amfani da damar ka, ka ƙara janta a jikinka na yadda shaƙuwa za ta ƙulla a tsakaninku. Kaga daga nan sai ka nuna mata zazzafar ƙaunar da kake mata. Na tabbatar ba za ta ƙi amincewa da kai ba." Wani murmushin daɗi Yaya Faruk ya yi saboda yadda ya ji Yaya Aminu ya ba shi shawara da kuma yadda yake fasa masa kai. Hakan ya sa ya ƙara samun ƙarfin gwiwar tunkararta. Shawarwari Yaya Aminu ya dinga ba shi akan yadda zai shawo hankalin Fatima ba tare da wata matsala ba. Canja akalar hirar suka yi, kana Yaya Faruk ya ce ya kira masa Anti Jidda ya yi mata sallama don yana so ya tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai Da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi